Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A dukkan yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a hudubanmu da muka yi a wancan satin mun yi tsokaci akan amana da kuma irin tanaje-tanaje da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi na kyakkyawar makoma ga masu kiyaye amana, da kuma mummunar makoma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanada akan maciya amana. Inda muka yi bayani akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce amana za ta tsaya ranar tashin alƙiyama akan siraɗi, ita da sada zumunci suna jefa duk wanda ya ci su a cikin wuta. Annabi sallallahu kuma ya ce babu wani wanda zai haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala alhali yana mai cin amanar da aka bashi, yana mai cin amana al'umma da ke hannunsa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. Yan uwa, daga cikin abubuwa da suke jawowa da yawa daga cikin mutane suke fadawa cikin waccan matsala da muka yi bayani akan ta satin da ya wuce ta cin amana, shine tsoron makomar arziki, makomar mutum bayan aiki. Ko idan ɗan kasuwa ne yana tunanin nan gaba idan kasuwancinsa ya tsaya ya zai da rayuwarsa. Idan ma'aikaci ne yana tunani in ya yi ritaya ya zan da abinci, ya zan da kuɗin haya, ya zan da kuɗin makarantar 'ya'yana, ya zan yi da rayuwata. ‘Yan uwa, abin da ya kamata kowa daga cikin mai fuskanta shine Ubangiji subhanahu wata'ala fa ya riga ya ba wa kowa garanti akan arzikinsa. Da haka tsoro na arziki ko tsoro na makoma ba zai canza maka abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta maka ba. Duk abin da ya shafi arziki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta ya ba wa kowa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da garanti na arziki ga duk abin da ya halitta. Ubangiji yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a bayan ƙasa illa ala Allah rizqaha, face arzikinta yana gurin Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, ya san mazauninta, wa mustawda'aha, ya san makomata, kullum fi kitabin mubin. Wannan an riga an rubuta a cikin littafi. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta arzikinka gabaki ɗaya. An rubuta maka abin da zaka ci, an rubuta maka abin da zaka mallaka, an rubuta maka yawan gidajenka, yawan filayenka, yawan abin da zaka ci, yawan ƴaƴanka, yawan numfashinka, yawan ruwan da zaka sha. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta maka duka wannan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai ɗayanku ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa 40 yauman, kwana 40 yana mani, sannan ya zama gudan jini, sannan ya zama gudan tsoka. Summa yursalu ilaihi al-malik, sannan aiko masa da mala'ika. Fayanfuku fi hirru, mala'ikan nan ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, zai rubuta masa arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da iya aikin da zai, wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wato tun kana cikin mahaifiyarka, tun kana gudan tsoka, tun baka zama mutum ba, an riga an rubuta maka yawan arzikin da zaka samu, an riga an rubuta maka yawan abincin da zaka ci, an riga an rubuta maka yawan ruwan da zaka sha, an riga an rubuta maka yawan numfashin da zaka yi. Wani daga cikin magabata aka zo aka ce masa laqad asbaha raghif al-khubz bi dinar, aka ce masa ai yanzu fa gurasa guda ɗaya ta zama dinari ɗaya. Sai ya ce wallahi ma ahammani, ya ce bai dame ni ba. Law asbahat habbat al-qamh bi dinar, da ƙwayar alkama ɗaya za ta zama dinari ɗaya. Kamar yanzu misali a zo a ce maka mudun shinkafa ya koma 2000, sai ya ce ina ruwana, ƙwayar shinkafa ma ta zama 2000, ba ni da matsala. Ya ce ana abudullah kama amarani, zan bauta wa Allah kamar yadda umarce ni, wa huwa yarzuquni kama wa'adani, shi kuma zai azurta ni kamar yadda ya mun alƙawari. Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, Allah ya ƙara masa yadda, wani daga cikin abokan tafiyarsa yake ce masa ma za sana kul gadan, gobe me za mu ci? Sai Hassan al-Basri ya ce masa hal talabana Allahu bi amali gad, Shin Allah ya tambaye mu da aikin gobe ne? Hatta nutalibuhu bi rizqi ghad, har mu yau mu neme shi da arzikin mu na gobe? Dan uwa, ka zama akan yaƙini cewa ba za ka mutu ba, wallahi sai ka cika arzikin da Allah ya rubuta maka. Duk ƙwayar shinkafa ɗaya ko duk tsokan nama guda ɗaya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta maka za ka ci, wallahi sai ka ci. To ka yi ƙoƙari ka ci shi ta hanyar halal, kada ka ci shi ta hanyar haram. Duk abin da za ka ci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta maka. In ka yi haƙuri, zai zo maka ta hanyar halal, ba sai ka je ka neme shi ta hanyar haram ba. Duk arzikinka da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta ma, komin rauninka arzikinka sai ya zo ya same ka. Sannan kuma duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta ba arzikinka ba ne, wallahi komin ƙarfinka ba za ka same shi ba. Daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a bayan sallah, muna cewa Allahumma la mani lima ataita, ya Allah babu wanda ya sai bayar da abin da ka hana, wala mu'ti lima mana'ata, ya Allah ba wanda ya sai hana abin da ka bayar, sannan wala mu'ti lima mana'ata, babu wanda ya isa kuma ya bayar da abin da ka hana. ‘Yan uwa, arziki ba dabara bace take kawo shi, kamar yadda talauci ba rashin basira ba ne yake kawo shi. Wanda ke da arziki baya gane wannan, sai Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi, sannan yake gane cewa ashe arzikin ba dabara bace. Wanda ke da shi gani yake duk wanda ya rasa dabarar sai ta hana shi. Ubangiji subhanahu wataala shine yake rabawa, kamar yadda babu makawa ga mutuwa, haka nan babu makawa ga arziki. Kamar yadda duniya babu hutu, kuma babu wanda ya isa canza hukuncin Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ɗan adam zai gudu ya guje wa arzikinsa kamar yadda yake guje wa mutuwa, to da arzikinsa ya bi shi ya same shi kamar yadda mutuwa za ta same shi. Law anna ibn adam haraba min rizqihi, da ɗan adam zai guje wa arzikinsa ko ya dinga gudun arzikin, in ya ga ya zo ya ruga da gudu, kama ya harbu min al-maut, kamar yadda yake guje wa mutuwa. Waye zai dai mutu yana kallo? Sai inda ƙarfin sa ya kare. To da zaka dinga gudun arzikinka irin gudun da kake wa mutuwa, Manzo sallam ya ce la adrakahu rizquhu, da arzikin nan nasa ya bi shi ya same shi, kama yudrikuhu al-maut, kamar yadda mutuwa za ta je ta same shi. Dan uwa, arzikinka zai zo ya same ka. Kada kai gaggawa, kada kai sata, kada kai cin hanci da rashawa, kada kai wani mugunta don ka samu, musamman gare mu 'yan kasuwa. Kar ka yi wa wani mugunta don kai ka samu, ka yi haƙuri, kada ka yi duka wannan. Arzikinka da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta maka, wallahi zai zo ya same ka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa fis sama'i rizqukum, arzikinku yana sama, wa ma tu'adun, da abin da aka yi muku alƙawari sai ya sako ya same ku, Allah ya riga ya rubuta a sama. Yace fa wa rabbis sama'i, na rantse da ubangijin sammai, wal ardi, da ubangijin ƙasai, innahu la haqqun. Wannan magana ta cewa arzikinku yana gurin Allah gaskiya ne. Mithla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke magana, kamar yadda kuke magana, haka nan arzikinku Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya baku. Ubangiji subhanahu wataala shi ke raba arziki da hikimarsa. Wani a bashi da yawa, ka gani me zai yi da shi ma. Wani a bashi tsaka-tsaki, wani a bashi ɗan kaɗan, wani a bar shi ɗan ƙuti yaumihi, sai an fita an fafata sannan ake samun abin da za a ci. Ubangiji subhanahu wataala sai ya riƙe abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu dukkanmu nan kowa ya gode wa Allah cewa ba a hannun wani suke ba, a hannun Allah suke, da arziki da ajali. Waɗannan abubuwan guda biyu da a ce a hannun mutane suke da an yi ɓanna, da a ce ajali a hannun mutane yake da ka duba wanda baka so kawai sai ka karɓi, da kuma a ce arziki a hannun mutane yake, amma sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya bar waɗannan abubuwan a hannunsa, ya zamo shi yake tasarrufi a kansu, shi yake ba da su ga wanda ya so. ‘Yan uwa, mu sani arziki bai taƙaita a kuɗi ba kawai, ba kuɗi ba ne kaɗai arziki. Kada ka ga cewa dan Ubangiji subhanahu wataala bai yi ka a cikin masu kuɗi bai maka arziki ba. Duk wani abu da ake rayuwa da shi arziki ne. Duk wani abu da muke rayuwa a kansa, ko na zahiri ko na ɓoye, arziki ne. Lafiya arziki ce. Masu arziki nawa Allah ya jarrabe da rashin lafiya, wadda a shirye yake ba da duk abin da ya mallaka in za a cire masa wannan abu da ke damunsa.
Da zai ga talaka shusha yana tafiya, shi kuma yana zaune saboda rashin lafiya, gani zai ina ma shine wancan da arzikinsa. Mace ta gari arziki ce, da yawa sun rasa. Wani da arzikin duniya Allah ya haɗa masa, amma matsalarsa a duniya shine mata. ‘Ya'ya arziki ne, wani Allah ya tara masa arzikin kamar baya so, amma sai Allah ya tauye shi a gurin ‘ya'ya, wanda a shirye yake shi ma da zai ba da duk abin da ya mallaka a bashi ɗa ɗaya zai iya bayarwa. Mutane su ƙaunace ka, shi ma arziki ne. Allah ya cire maka damuwa, ka kwana lafiya, ka tashi lafiya cikin farin ciki, shi ma arziki ne. Ba wanda ya san wannan arzikin sai wanda Allah ya jarrabe shi da damuwa. Ga dukiya Allah ya tara masa, ga mulki Allah ya bashi, amma sai an masa allura yake yin bacci saboda tsabagen damuwar da yake ciki. Amma kai gashi nan Allah ya baka a kyauta. Kyawawan halaye su ma arziki ne. Allah ya sa ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a, shi ma arziki ne. Da yawa Allah ya jarrabe su da munanan ɗabi'a waɗanda mutane suke guduwa suke kyamatar saboda shi. ‘Yan uwa, da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta maka na arziki, to ka tabbatar da cewa wannan arzikin sai ya zo ya same ka har inda kake. ‘Yan uwa, za mu ambaci wani abu daga cikin dalilai da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yalwata wa mutane arzikinsu. Daga cikin abubuwan da suke jawo yauƙi na arziki ko kuma albarka a cikin rayuwa, akwai dogaro ga Allah, tare kuma da riko da sababi. Kada ka kwanta a gida ka ce na dogara ga Allah. A'a, ka riƙe sababi, ka tashi ka nema, sannan ka dogara ga Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya wadatar masa. Dogaro ga Allah shine bayan ka tashi ka nema, ka dogara ga Allah gaba ɗaya, ka yadda cewa Allah ne yake bayarwa. Kai baka da komai a rayuwarka sai abin da Allah ya tsara maka a cikin ranka, ka yadda da haka. Kuma duk abin da ya same ka, yadda Ubangiji subhanahu wataala shine ya tsara maka. Ko irin abin da muke faɗa cewa na yi nawa na barwa Allah nasa, kuskure ne. Kamar ka raba abun tsakaninka da Ubangiji, kai ka yi rabi, Allah zai rabi. A'a, sai ka ce na yi nawa kuma duk sauran lamari na yana hannun Ubangiji subhanahu wataala. Na yi nawa kuma Ubangiji shine mai yin yadda ya so. Kar ka raba lamarin ka ce ni na yi nawa na bawa Allah nasa. A'a, duka lamari a hannun Ubangiji yake, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da a ce kuna dogaro ga Allah cikakken dogaro kamar yadda ya kamata, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da ya baku arziki irin yadda yake ba tsuntsu arziki. Tagdu khimasan, tsuntsu zai tashi da safe cikin sa empty. Wa taruhu bitanan, sannan ya yawo ya yawo yawo ya dawo cikin sa a ciki. Ubangiji subhanahu wataala shike wannan. An tambayi wani daga cikin magabata, ana ce masa Hatimul Asam, aka ce masa wai da me kake cika tawakkali ga Allah? Sai ya ce ina cika tawakkali ga Allah da abubuwa guda huɗu. Abu na farko ya ce na san cewa arzikina ba wanda zai ɗauke shi, sai hankalina ya kwanta. Wato ya san cewa duk rabansa ba zai wuce shi ba, da haka zuciyarsa a kwance take. Abu na biyu ya ce na san cewa aikina ba wanda zai mun, ni ne zan abina, sai na tsaya na jajirce akan sana'ata. Sana'ata ko aikina ko kasuwancina na san ba wanda zai yi sai ni, wajibina ne, sai na tsaya sai na jajirce a kai. Abu na uku ya ce na san cewa mutuwa tana jira na, sai kullum nake shirin ya zan haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu ya ce na san cewa Allah yana gani na, sai nake jin kunyar cewa in saba masa. Waɗannan abubuwa guda huɗu mutum ya riƙe su, to zai cika tawakkali ga Allah. Ka yadda arzikinka yana hannun Allah, wani ba zai shiga cikin arzikinka ba. Sannan ka san cewa aikinka da Allah ya ɗora ka na kasuwanci ko na leburanci ko na burkilanci ko na aikin gwamnati, ka tsaya a kansa, ka zama jajirtacce akan aikinka. Sannan kuma ka yi tanadin haɗuwa da Ubangiji, sannan kuma ka sani ko da yaushe Ubangiji subhanahu wataala yana kallon ka, ka ji tsoron saba masa. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa gurin yalwata arziki akwai tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Ubangiji subhanahu wataala zai sanya masa mafita a rayuwarsa. Kuma taqwa shine tsoron Allah da aiki da abin da Allah yake so da yadda da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya raba ya baka. Daga cikin abin da ke ƙara yalwa arziki akwai yawan istighfari. Mutum ya ce astaghfirullah, ya yawaita istighfari, astaghfirullah, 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 Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. In zaka iya yi kullun sau 100 ko sama da haka kai, kamar yadda tabbata cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana yin istighfari sau 100. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa, yana ba da labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa ya ce wa mutanensa, faqultu astaghfiru rabbakum, ka ce musu ku nemi gafara a gurin Ubangijinku, innahu kana gaffara, domin shi mai yawan rahama ne. Idan kun istighfari me zai faru? Yursilu sama alaikum midrara, zai sako muku da arziki, ruwan sama mamako, wa yumdidukum bi amwalin, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya turo muku dukiya, wa banina, da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku lambuna, wa yaj'al lakum anhara, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku koguna. Ƴan uwa, mu tsaya mu jajirce akan neman namu. Manzon Allah sallam yana cewa tis'atu asharu rizqi fi tijara, wato 9 cikin 10 na arziki yana cikin kasuwanci. Kuma ya tabbata cikin hadisi cewa ɗan kasuwa amintacce mai tsoron Allah za a tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da salihai. Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni a yi sana'a. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha, shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan a shimfiɗe, ku yawo a sassanta, wa kulu min rizqihi, kuma ku nema daga arzikin Ubangiji subhanahu wataala. Addinin musulunci ba kishiyar wadata ba ne. Addinin musulunci baya in mutum ya zama mawadaci. Bal manzon Allah ya san cewa a cikin hadisi, fal ghaniyyu shakir, mawadacin da yake gode wa Allah, khairun wa habbu ila Allah, shine mafi alkhairi da soyuwa a gurin Allah, min alfaqir sabir, daga matalaucin da yake cikin haƙuri, wanda yake da Allah ya hore masa kuma yake ciyarwa a abin da Allah yake so. Wannan shi ce mafi alkhairi wa habbu ila Allah ta'ala. Kowa ya tashi, babban abin da zai taimaka mana gurin dogaro da kai da gurin tsayawa akan halaliyan mu shine dagewa da sana'a. Kowa ya tashi ya nemi nasa. Hannun bayarwa, hannun da yake bayarwa kullun yafi hannun da yake karɓa. Annabi Muhammad sallallahu yana cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa, fa yahtatiba ala zahrihi, ya je yayi itace a bayansa, khairul lahu min an ya'ti rajulan, shi yafi masa alkhairi akan ya je gurin mutane, fa yas'alahu a'tahu aw mana'ahu, ya je ya roki wani wanda ya roƙa ko ya bashi ko ya hana shi. Da haka kullum mutum ya tsaya ya jajirce gurin sana'a, ya jajirce gurin neman nasa, ya fi masa alkhairi da ya je yana roƙon mutane. Abin da za mu cika da shi, kamar yadda muka yi bayani, daga cikin abubuwa da suke jawowa yalwa arziki, za mu ishara akan abubuwa guda biyu da suke jawowa matsi a gurin arziki. Mafi haɗarin abin da ke jawowa talauci shine zina, faɗawa cikin zina. Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin Siyar A'lamun Nubala cewa akwai mutum da ake cewa Zaid dan Amr dan Nufail, a lokacin jahiliya ya kasance yana hawa saman Ka'aba, sai ya ce ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Quraishawa, sai ya ce iyyakum waz-zina, ina ja muku kunne akan zina, fa innahu yuwarrisul faqra, domin zina tana jawowa talauci, walau ba'd hin, ko da zuwa lokaci ne, ko da Allah bai jarrabe ka da talauci nan take ba, to zuwa lokaci Ubangiji subhanahu wataala zai iya jarraba ka da talauci saboda fadawa cikin zina. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan, alfasha ne, wa sa'a sabila, kuma mummuna hanya ne. Daga cikin sabubba da suke jawo matsala Ko suke jefa mutum cikin kunci gurin arziki shine yankewa zumunci. Ya zamo ba ruwanka da 'yan uwanka, ka taho nema shekarar ka 5 baka koma kaga iyayenka ba, ka tafi ka zauna a Port Harcourt ko Lagos, wai kai kana can ka tafi nema, ka manta da 'yan uwanka, ka manta da iyayenka, hankalin mahaifiyarka a tashe ko hankalin mahaifinka a tashe, kullum yana tunaninka da hankalin 'yan uwanka, ka yanke zumunci, to sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya baka a cikin talauci. Yanke wannan zumunci ta hanyar kyauta, ta hanyar ziyara, ya tabbata a cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa daga cikin abubuwan da suke jawowa arziki akwai sada zumunci. Man sarrahu, wanda yake so, an yabsuta Allah an yubsata alaihi rizqahu, a yalwata masa arzikinsa, aw yunsa lahu fi atharihi, a kuma yalwata masa zurriyarsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumuncinsa. Abin da za mu karkare da shi shine hadisin da Albani ya rawaito cewa manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi yana cewa mala'ika Jibril ya zo ya saukan min da wahayi cewa babu wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikinta. Inna ruhal qudusi, lalle ruhi mai tsarki shine Jibril, nafatha fi raw'i, yayi mun wahayi, anna nafsan lan tamut, babu wani rai da za ta mutu hatta tastakmila ajalaha, sai ta cika ajalinta, wa tastaw'iba rizqaha, sai kuma ta cika arzikinta. Yace fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata gurin sana'ar ku, ku kyautata gurin aikin ku, ku kyautata gurin neman ku. Kada rashin zuwan arziki da wuri ko san kai arziki ya sanya ka cikin sabon Allah, domin abin da ke gurin Ubangiji subhanahu wataala ba a samun sa sai an bi shi. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Ubangiji subhanahu wataala nuna mana daidai ne ya ba mu ikon tsayawa a kai. Ubangiji subhanahu wataala ya biya mana dukkan bukatun mu. Ma'aikatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya zame musu jagora. Yan kasuwar mu Ubangiji subhanahu wataala ya zame musu jagora a cikin kasuwancin su. Marasa lafiya Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lafiya. Duk wanda ke da wata buƙata ta alkhairi wanda ya ɓoye ko ya bayyana, Ubangiji subhanahu wataala ya biya masa. Ubangiji subhanahu wataala ya ji kan magabatan mu. Wannan guri da muke wannan ibada, Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka a shi, ya kuma ƙare wani arziki ga mamallakin wannan guri. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.